Israel is defending itself on seven fronts.
A jiya ne cika shekara guda Isra'ila na kashe Falastina a Gaza, 7 ga watan Oktoba. A ranar irin wannan ne ƙungiyar mayaƙan Gaza ta yi nasarar kai hari cikin Isra'ila. Kuma wannan rana ita ta canja yanayin Gabas ta Tsakiya zuwa yanayin da suke ciki a yanzu. Ƙasashen duniya da dama sun gudanar da taruka bisa waɗanda suke goyon baya. Wasu na taya Yahudawa, wasu kuma suna taya Falastinawa jimami. A yanzu dai tambayar ita ce, me Isra'ila ta samu na tsawon shekara guda ta kwashe tana wannan yaƙi? Kuma menene ya sauya? Kafin ku ji amsoshin waɗannan tambayoyi, ga wasu kanun labarin. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya ce Iran za ta iya koma kamar Gaza idan suka yi wasa. Kazalika za ku cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya cika shekaru 72 a duniya. Shugabannin ƙasashen duniya sun taya shi murnar zagayowar ranar haihuwa. Labaran zan tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Kwanaki 365 kenan ana yaƙin Isra'ila da Gaza. An gudanar da taruka a faɗin duniya na tuna da wannan rana, kowa da wanda yake tayawa jimami. Wasu Yahudawa, wasu kuma Falastinawa. Isra'ila ta kashe Falastinawa sama da 40,000, mafi yawanci mata da ƙananan yara. Gaza ta koma makabarta, kuma duk da kan waɗanda suka mutu ba su tsira ba. Sojojin Isra'ila na bi suna kwakulo gawarwakin matattun da sunan neman gawarwakin mutanensu da ƙungiyar mayaƙan Gaza ta yi garkuwa da su. Amma tambayar ita ce, shin Isra'ila ta samu da wannan mummunan aiki da ta yi na tsawon shekara guda? Menene ya sauya? Da fara bara mu duba yadda duniya ta tuna da wannan rana. Mun ga kalamai kala-kala daga bakin ƙawayen Isra'ila na yamma. Amurka da Birtaniya, shugabanninsu Joe Biden da Keir Starmer sun jaddada 'yancin Isra'ila na kare kanta, amma kuma sun kira da tsage ta buɗe wuta a Lebanon da Gaza. A faɗin duniya kuma an gudanar da taruka kala-kala, wasu zanga-zanga, wasu tattaki, wasu zaman jimami. Ku kalli wannan.
Very much everyone for coming here. We already have
Ranar da ƙungiyar mayaƙan Gaza da magoya bayan adalci a faɗin duniya ba za su taɓa mantawa da ita ba. Ranar da ƙungiyar ta yi nasarar kai mamaya Isra'ila 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata. Yahudawa mazauna yankunan Falastina da ake kira da settlers suna rakashewa suna shan fati iya fati, inda ƙungiyar mayaƙan Gaza ta far musu. Sun yi nasarar kashe har guda 300 a wannan guri, sannan sun tafi da wasu ɗaruruwan a matsayin garkuwa. A jiya iyalan waɗanda suka rasa rayukansu sun taru a gurin domin jimami. Abinda ƙungiyar mayaƙan Gaza suka yi a wannan guri so mun taɓa ne akan abin da aka yi wa iyayensu da kakanninsu, wanda bai sani ba ya je ya bincika, abu ne na shekaru aro-aro. Da haka wannan alama ce ta turjiya, duk da cewa dai sakamakon bai kyau ba. A ranar sun tafi da Yahuda har guda 250. Rahotanni sun ce har yanzu akwai 97 a hannunsu. Wasu sun mutu, wasu sun dawo. A jiyan Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu ya kai ziyara zuwa wurin tuna da wannan rana. Kamar da ya saba, ya yi masa alƙawarin dawo da 'yan uwansu gida. A wannan rana, a wannan guri da wasu wuraren da dama a faɗin ƙasar mu, muna tuna da 'yan uwanmu da suka mutu da waɗanda aka yi garkuwa da su, waɗanda ya zame mana wajibi mu dawo da su. Su kuma gwarazanmu da suka rasa rayukansu a wajen kare ƙasarsu, muna jinjina musu. Zahirin dai shine ya jima yana faɗar cewa zai dawo da su gida tun daga shekarar ta gabata, amma ya yi watsi da buƙatar ƙulla yarjejeniyar musayar fursunoni. Shin ko me yasa? Hakika saboda yarjejeniyar na buƙatar a tsagaita da buɗe wuta. Iyalan Yahudawan da aka garkuwa da su sun matse wa Netanyahu lamba hatta a jiya, yadda su gudanar zanga-zanga a ƙofar gidansa, amma ko kaɗan Netanyahu bai damu da su ba. Ya yi kunnen uwar shigo da su, abin da ya sa a gabansa yanzu shine faɗaɗa wannan yaƙi. Ya tashi daga Gaza ya koma kan Lebanon da Iran. Al'ummar Gaza kuma sun tsinci kansu a cikin wani hali na yaƙi kuma sun makale a cikinsa. Ranar 7 ga watan Oktoba shekarar ta gabata ita ce ranar da suka fara rasa 'yan uwansu da abokan arziki. Isra'ila ta riga kashe su kamar kiyashi da sunan ɗaukan fansa. Sun rusa musu muhalli. Yara ƙanana sun tsinci kansu a cikin wani hali da ba za su iya fahimta ba, ko da ko an musu bayani, saboda ba su san komai ba. Kafin ranar 7 ga watan Oktoba muna da mafarkai. Ni a matsayina na uba mai 'ya'ya shida, babbar burina shine samun musu da muhalli, amma bayan wannan rana gabaki da hakan ya sauya.
زوجات.
السابع من أكتوبر.
Gaza ta zama makabarta a gare mu, gurin da babu tsaro saboda komai an rusa a wannan ƙasa. Hatta duwar watsu da bishiyoyi ba su tsira ba, haɗi da mata da ƙananan yara. Kuma rasa ƙasar noma, gashi babu ruwa. Ko shakka babu wannan labari babu daɗin ji, amma kuma turjiya da neman yanci ya gaji hakan, dole sai an rasa ake cin nasara. Allah Ubangiji ya ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya.
Yanzu kuma dawo kan tambayar mu, shin me Isra'ila ta samu da wannan yaƙi tun daga shekarar ta gabata? Hakika abubuwa uku. Na farko shine sun yi galabaitar da ƙungiyar mayaƙan Gaza, ba wai gama da ƙungiyar baki ɗaya ba. A cewar rahoto, ƙungiyar na da mayaka kusan 25,000 zuwa 30,000 a shekarar ta gabata kenan. Isra'ila ta yi kirarin cewa ta kashe 17,000 daga cikinsu, har da babban shugaban ƙungiyar Ismail Haniyeh. Amma gaskiyar ita ce ƙungiyar ƙasa ta yi, ba wai mutuwa ba. A jiya sun harba rokoki zuwa babban birnin Isra'ila Tel Aviv. Sai dai babu wani rahoto akan ko harin ya kashe Yahudawa, amma labarin da muke da shi dai sun rusa masa gidaje, wanda ya nuna cewa har yanzu ƙungiyar na da ƙarfin kaiwa Isra'ila hari, kuma babban ƙalubale ne ga Benjamin Netanyahu. Saboda ya ce babban manufarsa a wannan yaƙi shine shafe ƙungiyar baki ɗaya. Yau kuma gashi sun ƙara kai masa hari. Abu na biyu, Isra'ila ta mayar da kanta saniyar ware a fakin duniya. Mun ga alamun hakan. Netanyahu ya je yin jawabi a taron kolin Majalisar Ɗinkin Duniya na 75. Cikin sauri wakilan ƙasashen duniya suka fara ficewa daga ɗakin taron. Kuma da yawa daga cikinsu a shekarar ta gabata suna goyon bayan Isra'ila. Da aka san zuciyar Netanyahu, rashin imani da dabarunsa su suka jefa ƙasar Isra'ila halin da take ciki yanzu. Wanda ya kama kan abu na uku, abu na ƙarshe. Makomar Isra'ila, ko kuma in ce gobansu. Isra'ila dai a baya na kan hanyar sasanta da zaman lafiya da ƙasashen Larabawa. A yanzu kuma an ajiye wannan gefe. Haka ma mafitar kafa ƙasashe biyu, wato two state solution. Rashin yarda tsakanin Yahuda da Falasɗinawa na ta ƙaruwa. A shekarar 2012 kaso 61 cikin 100 na Yahuda sun goyi bayan kafa ƙasashe biyu, wato two state solution, a kafa Isra'ila da Falasɗina a guri guda. Amma bayan ranar 7 ga watan Oktoba adadin ya yi ƙasa zuwa kaso 25 cikin 100. Da haka komai ya sauya a faɗin Gabas ta Tsakiya. A gurin tsinannu irin su Netanyahu wannan abu ne mai kyau, domin bai taɓa son wannan mafita ta kafa ƙasashe biyu ba. Haɗi da yaushe yana son yin gaba da gaba da Iran, wanda zuwa nan da wani lokaci na iya mayar da yankin baki ɗaya zuwa zamanin duwatsu. Daka Isra'ila bala'i ce ƙasashen Larabawa da ma duniya baki ɗaya. Yanzu dai ya bayyana cewa Isra'ila za ta ci gaba da kasancewa a yaƙi na tsawon lokaci, tana fuskantar ɓangarori daban-daban, sannan suna shirya gagarumin hari kan babbar abokiyar dabinsu kuma babbar abokiyar gabarsu Iran. Isra'ila na fuskantar yaƙi ta kudu da arewa. Arewaci akwai ƙungiyar mayaƙan Lebanon, a kudanci kuma akwai ƙungiyar mayaƙan Gaza, wanda dukkansu suka kaddamar da hari kan Isra'ilan a jiya 7 ga watan Oktoba. A riƙa jin ƙarar siren ta ko'ina a faɗin ƙasar. Ko shakka babu ƙungiyar ta tuna musu da ranar 7 ga watan Oktoba. Harin ya taɓa wani babban otal da suke da shi a babban birnin ƙasar Tel Aviv. A cewar rahoto mutane biyu ne suka jikata, babu tabbaci akan ko wani ya mutu saboda ba fitowa ba suke su faɗa ba. Hakan yasa Isra'ila ta tashi jiragen yaƙi na sama domin mai da martani. Sun yi barin wuta a Gaza a jiya. Sun kai hari wurare biyu, masallaci da makaranta waɗanda Falasina ke amfani da shi a matsayin mafaka. Isra'ila ta ce waɗannan gurare da kai wa hari nan ne cibiyar bayar da umarni na ƙungiyar mayaƙan Gaza, shi yasa suka kai musu hari. Dakarun sojin Isra'ila ba su da wani shiri na sassauta wuta a Gaza. A jiya sun fitar da wata sabuwar sanarwa, sun umarci mutane mazauna yankin Khan Younis da ke kudancin Gaza da wani yanki arewacin Gaza su kama kansu domin za su yi barin wuta. Kazalika a ƙasar Lebanon, gumurzun nasu na ƙara ƙamari. Isra'ila ta kai hari zuwa wuraren ƙungiyar mayaƙan Lebanon, sai dai su ma suna mai da martani. A shekaran jiya ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta harba rokoki sama da guda 100 kan Isra'ila, haka ma a jiya sun ƙara kai musu wasu sabbin harin. Rahoton ya ce sun rusa gidaje akalla guda 60 a cikin ƙasar Isra'ila. A sama hakan sun kai hari Haifa. Haifa wani gari ne na bakin ruwa mai mahimmanci ga Isra'ila inda sojin Isra'ila ke da sansani a can. Kuma nan ne ƙungiyar mayaƙan Lebanon ta kai wa hari. Rahotanni sun tabbatar da cewa wannan hari yayi nasara. Rokokin ƙungiyar mayaƙan Lebanon sun iya tsallake makaman kare sararin samaniyar Isra'ila. An ce mutane 10 ne suka jikkata, amma an ɓoye waɗanda suka mutu saboda ba su fito sun faɗa ba. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce bai tsorata ba kuma ya alƙawarin ci gaba da fafata wannan yaƙi.
אנחנו ספגנו
Shekara guda ta gabata mun sha wahalar wani babban naushi. Amma tsakanin watanni 12 mun iya sauya labarin daga bango zuwa bango. Gabaki ɗaya duniya na mamakin naushin da kuka yi wa maƙiyanmu a fuska. Kuma ina jinjina muku, kun kasance 'yan zamanin nasara. Tare za mu faɗa, tare kuma za mu yi nasara.
יחד נילחם.
Netanyahu ya ce sun iya canja labarin a tsakanin watanni 12. Ya bayyana haka ne a ziyarar da ya kai wa sojojinsu da ke arewaci a shekarun jiya, sannan ya ƙara tura wasu sojojin daga baya. A jiya wani sabon division na sojojin Isra'ila ya ƙara samun kansa a gurin, wanda hakan ya ba da division uku na sojojin Isra'ila da aka jibge arewacin ƙasar kan iyakar su da Lebanon. Duk division guda yakan ƙunshi sojoji 7,500 zuwa 10,000. Da haka akwai yiwuwar Isra'ila dakarun soji 20,000 da ɗoriya zuwa 30,000 akan iyakarsu da Lebanon. Kuma sojin na Isra'ila na samun Tallafi ta sama domin dakarun sojin saman Isra'ila na ta kai hare-hare cikin birnin Beirut. Zan saka muku faifan bidiyon a shafi na Telegram, ku je Telegram ku yi sacin Bash TV Hausa ko kuma ku bi ta link ɗin da zan saka a ƙasan comment section. Da haka yaƙi na ci gaba da ƙara zafi kudu da arewa, ta gefe guda kuma akwai Iran wacce ke shiryawa harin da Isra'ilan za ta kai musu. A tsakanin ƙarshen makon da ya gabata, ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi magana akan haka, ya kuma aika da wani sako zuwa ga Tehran, inda ya gaya musu cewa idan har Iran ta taɓa Isra'ila, to za su iya ƙarewa kamar yadda Gaza ta ƙare da Beirut. Wannan shine abin da Yoav Gallant ya faɗa. Iran ba ta da koda ɓallin ƙarfin sojinmu na sama. Babu wani jirgi namu da ya samu matsala kuma babu wata hanya za ta hana jiragen yaƙin matashi. Duk wanda ya tunanin cewa ta hanyar kaiwa Isra'ila hari zai iya tsorata mu, to ya kamata ya duba abin da ke faruwa a Gaza da Beirut.
להסתכל על מה קורה בעזה ועל מה קורה בביירות.
Da haka menene shirin Isra'ila kuma ta ne za su mai da martanin harin ranar Talata? Isra'ila dai ta ce za ta kai hari ne a lokaci da kuma gurin da take so. Iran ta ce a shirye take idan har Isra'ila ta kai musu hari za su mai da babban martani. Tehran ta ce tana da jadawalin wuraren da ta kai wa hari a Isra'ila. Yayin da Amurka da sauran ƙasashen yamma suke ta kiran a tsagaita da buɗe wuta a Lebanon da Gaza, sannan a saki waɗanda aka yi garkuwa da su. Sai dai babu ɗaya daga cikin ɓangaren biyu, Iran da Isra'ila, da ke cikin yanayin diflomasiya. Sannan kuma ƙasashen yamma munafukai ne, suna ihun a kashe wuta sannan suna bulbula wutan man fetur ta bayan gida. Wani iskanci sai turawan yamma. Yanzu kuma bara mu leƙa ƙasar Rasha, inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ke bikin murnar cika shekaru 72 a duniya, daga ɗan leƙen asiri zuwa shugaban ƙasa. Kariyar Putin ta siyasa ta matuƙar sauya a tsakanin shekaru 25, ya kuma fuskanci ƙalubale da dama, daga takun saƙa da ƙasashen yamma zuwa yaƙin da yake yi da Ukraine. Allah ya taimaki Zara. Wannan shine kirarin da aka yi wa Putin a wajen bikin birthday ɗin nasa. A shekara 72 na ci gaba da samun gurin zama a zukatan al'ummar ƙasarsa, wanda ya nuna mana cewa wannan ba iya siyasa ba ne kawai, tarihi ne yake rubutawa. Za wani suna ne da ake kiran babban sarkin Rasha da shi har zuwa shekarun 1917. A jiya Rasha ta makala Putin wannan suna. Duk kendir guda da shugaba Putin ya hure yana nuna kasancewarsa ba kawai shugaban ƙasar Rasha ba, har da kasancewarsa wani babban jigo a siyasar duniya. Na tsawon shekaru 25, Putin ya samu kowane irin ƙarfi a siyasance da wani babban buri a ransa, wato farfado da tarayyar Soviet. Kuma ko shakka babu, kamar yadda mafarkin Putin ke da girma, haka mafarkin da yake wa ƙasarsa Rasha ke keta kowane fage na duniya, hatta kai ga hatta ƙasashen da suka fi ƙarfi a duniya na cike da mamaki. Tashin da ya yi a wani ɗan ƙaramin layi a St. Petersburg zuwa babban mai ƙarfi a duniya ya kasance babban abin mamaki. An haife shi a shekarar 1952 a cikin wani ɗan ƙaramin dangi masu matsakaicin ƙarfi. Amma da ƙwarewarsa a duk abin da yake, Putin ya samu damar zuwa wannan babban mukami. Ya rikida daga ɗan leƙen asiri na KGB zuwa babban jigo a siyasar duniya. A shekarar 1991 ne tarayyar Soviet ta rushe. Ɗan ƙaramin Putin da yi wa ƙasarsa hidima ya kasance cikin baƙin ciki. Zuwa shekarar 1999, Rasha ba kawai gazawa ta yi a fuskar tattalin arziki, hatta dakarun sojinsu sun sha baƙar wuya wajen iya tsayawa kan kafafuwansu a fuskar tsaro. Amma da lokaci abubuwa suka fara canjawa, Putin ya ja ragamar ƙasar zuwa rubuta sabon tarihi. Haka haka ai ya ja su ya kai su zuwa ga mamaye Ukraine a shekarar 2022. Sannan ya riƙa lashe zaɓe bayan zaɓe da ƙuri'u mafi yawa, wanda hakan ba wai kawai nasara ba ce a gurinsa, wata irin hanya ce na nuna ƙarfin iko. Ba wai kawai zaɓe Putin yake lashewa ba, yana ƙara samun karɓuwa a zukatan al'ummarsa. Sun yi imani cewa mafarkinsa shine nasu mafarkin. Shawarar da ya yanke na fuskantar ƙasashen yamma tare da kai mamaya cikin Ukraine sun kasance matakai masu muhimmanci da suka nuna karkon goben Rasha. Da shekaru 72, ƙasashen yamma na iya kiransa da sunayen da suka ga dama, dan mulkin kama karya, dan mulkin gurguzu, har ma da makashi. Amma babu ɗaya daga cikin waɗannan sunaye da muka ga alamun cewa sun dame shi ko kuma suna shafarsa ta wani fanni. Putin ya tsaya da rashin fargaba, babu tsoro a idanu da zuciyar Putin. Yakin da yake yi a Ukraine kamar ci gaba ne da yaƙi da ƙasashen yamma wanda suka fara tun da daɗewa. Ƙasashen yamma sun kwance wa Rasha zani a kasuwa bayan yaƙin cacar bakin su wato Cold War. Ƙungiyar NATO ta ci gaba da faɗaɗa har kusa da yankunan Rasha. Putin sai yanke shawarar karkata masu akala inda ya kai mamaya cikin ƙasar Ukraine. Kiev da ƙasashen yamma sun kira hakan da fin ƙarfi, amma ga Putin a gurinsa kare martaba ne da mutuncin ƙasarsa. Duk da ɓata masa suna da suke yi, yau ga Putin a gaban allunan duniya. Sunansa kawai idan an furta Putin yakan sa mutane da dama farin ciki a faɗin duniya har a cikin ƙasashen yamma. Bikin birthday ɗinsa ba kawai iya taya murna ya samu ba, ya nuna yadda ƙawayensa ke masa biyayya gida da waje. Kamar Ramzan Kadyrov, soja mafi biyayya ga Putin. Kadyrov ya kira ranar zagayowar haihuwar Putin da rana mai muhimmanci ga baki ɗaya Rasha. Haka ma ƙasar Belarus ta aiko da saƙon taya murna zuwa ga Putin. Shugaban ƙasar Alexander Lukashenko ya jinjina wa Putin bisa namijin ƙoƙarin da yake yi wajen kare martabar Rasha. Haka ma a sauran ƙasashen duniya da ke matuƙar ƙaunar Putin sun taya shi murnar zagayowar ranar haihuwa. Yayin da Putin ke murnar zagayowar ranar haihuwarsa, duniya ta zura idanu sosai. Putin shugaba ne mai ƙarfi sosai wanda bai nuna wata alama na gaza ko barin mulki ba. Mulkin nasa na ta tafiya ba tare da tabbaci na ganin ƙarshensa ba, muddin yana raye. Saƙonnin da Putin ya samu na taya murna daga lungu da saƙon duniya sun nuna cewa soyayyarsa na da ƙarfi a cikin zukatan al'ummar duniya da ma mabiyansa. Happy birthday, Vladimir Putin. Thomas Kalnuwa, duka duka dai a nan da kawo ƙarshen labaran namu na yau. Me za ku yi cewa dangane da labaran mu? Haɗu da ku a ƙasan comment section domin jin ra'ayoyinku. Kada kuma ta ku mana follow, ku like, ku share na wannan bidiyon domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Ku ci gaba da bibiya ta a koda yaushe domin samun ingantattun labarai daga sassa na faɗin duniya. Ni ne naku ba shi cewa sai Allah ya sake haɗa mu da ku a bidiyon mu na gaba. Akwai hanyoyi akalla guda huɗu da zaka bi ka samu kuɗi da su a shafin sada zumunta na Vendorstack. Na farko dai, a yau idan ka buɗe account ka fara ɗora bidiyo ko hoto, za a fara biyan ka ba tare da ka samu follower ko guda ba. Mai wuyar kawai ka samu masu kallo, wato views kenan. Na biyu, shafin Vendorstack ba kawai shafi ba ne da zaka je ka kalli bidiyo ko kuma ka ɗora bidiyo. Akwai dama da aka bayar ta buɗe shago, ma'ana store. Idan kana sai da kayayyakin ka, zaka iya sayarwa akan shafin, kama daga wayoyi, kayan sawa, kai duk wani abin da ka san dan adam yau zai siya ya amfani da shi, zaka iya ɗora a shafin Vendorstack kuma ka samu masu siya. Kuma baka da abubuwan da kake sayarwa, zaka iya reselling, ma'ana zaka iya ɗora kayan wani ka ƙara naka ribar akai. Idan an samu mai siya, ka cire kasanka, a cire mai mai kaya nashi. Affiliate marketers, wannan dama ce a gare ku. Na uku kuma shine gift. A yau idan ka ce content creator, kana da followers, followers ɗinka za su iya baka kyautar kuɗi ta hanyar wannan gift ɗin kamar yadda ake bayarwa a TikTok. Sai dai na Vendorstack ya sha bamban da na TikTok. Na Vendorstack ba coin ba ne, kuɗi ne. A misali, yanzu kuna so ku bani wannan gift ɗin, za ku je ku searching profile ɗina Bash TV Hausa, sai ku zaɓi bidiyo na guda ɗaya, kuna taɓawa da ƙasa za ku ga inda aka sa gift. Wannan gift ɗin kana taɓa za a nuna maka adadin kuɗi daga ₦100 zuwa ₦1,000. Ka zaɓa daga ciki daidai ƙarfin ka, ka ba content creator idan kana da niyya. Muddin akwai kuɗi a wallet ɗinka. Na yi bidiyo akan yadda ake sa kuɗi a wallet ɗin Vendorstack, ku duba cikin shafi na za ku gan shi. Wannan dama ce a gare mu 'yan Afirka. Idan za ku lura, za ku ga cewa gabaki ɗaya shafukan sada zumuntan duniya an maida 'yan Afirka saniyar ware. Duk wata hanya da ake bayar da kuɗi, za ku ga cewa ɗaiɗaiku ne kawai ake bin mana. Ainihin muhimman hanyoyin da ake samun kuɗin ba a buɗe mana su. Ku maza maza ku sauke Vendorstack akan wayanku ta hanyar garza zuwa Play Store ko App Store. Kar kuma ta ku follow ɗina a can @BashTVHausa. Kuma ba zan damu ba idan kun bani gifts. Mu jami da ku a can.